Ke raye.
Kawu Sumaila.
Dan mu huce a mugun yanayi.
Kawu Sumaila.
Gaba Kawu, sanatan muka yi.
Kawu Sumaila.
To kai kaya madaukin suya.
Sumaila.
Kun ga tuwo uku gatan zamiya.
Kawu Sumaila.
Ciniki zai fi in an ka taya.
Sumaila.
Mai sauri iku ce kar ya tsaya.
Kawu Sumaila.
Rago na gaban dan akuya.
Sumaila.
A horarre kwa baya karya.
Kawu Sumaila.
Kawu sai fatar zara kaya.
Sumaila.
Yanzu kuɗin Kano ta yi aniya.
Kawu Sumaila.
Ko da kuɗi waraka za mu saya.
Sumaila.
Da mun ga musu shi za ya iya.
Kawu Sumaila.
Gizo ya samu babbar tawaya.
Dan Anace.
Yau a Kano kudanci kujiya.
Dan Anace.
Matsayin da wannan dam da wannan hanya tamu take ciki saboda muhimmancin wannan hanya shine bayan mun yi magana da su abokaina, abokan aiki na, shi dan majalisa Kabiru Alhassan Rurum da shi Honorable Jibril Abdulmumin Kofa, muka ga ya kamata a ce ni na zo na gani. Kuma na yi magana da shi dan majalisa ko kuma shugaban mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin kenan, tare da Injiniya Bichi, wanda da shine shugaban kwamitin ayyuka, wanda ya taka rawa wajen ganin an samar da kuɗi don a ci gaba da wannan aikin hanyar. To kuma yanzu an zo da wasu gyare-gyare wanda nake ganin an samu matsala, kuma an bari matsalar ta tafi za ta haifar da matsala. To shine muka zo da ɗan jaridu da kowa da kowa, aka ɗauki aikin, muka sake gani domin mu sake tattara jawabai, mu je mu sake yin magana a dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki tsakanin ma'aikatar ruwa da ma'aikatar hanya da budget office da kuma su jagorori a cikin majalisa din domin kawo ɗauki. Da in muka bari wannan abin ya ci gaba a wannan shekara, to matsalar da za ta faru ba za ta tsaya iyaka Kano ta Kudu ba, za ta tsallaka ta je har a Bauchi da Yobe da Jigawa. Ba mu san abin da zai faru ba. Shine cikin gaggawa na ga ya kamata a ce mun yi wannan al'amari. Kuma alhamdulillahi, daga maganganu da nake ta yi da su, duk da wannan matsalar da aka samu, amma yanzu kam na samu tabbaci cewa za a yi yadda za a yi, 'yan kwanaki kaɗan za mu dawo da ɗan kwangila ya zo shi a fara aikin hanyar da kuma yin embankment da ruwan ba zai sake wannan ɓarnar ba in Allah ya so ya yarda.